Mijin Karuwa, kashi na uku. Hajiya Nafisa kuwa Arun ta kira tana son ganinsa, ya ce bayan sallar Isha zai zo. Daga masallaci ya wuce gidansu da ke Rijiyar Lemo. Da sallama ya shiga babban falon gidan. Gaba ɗaya mutanen gidan suna falon. Alhaji Abdullahi da Hajiya Nafisa sai 'ya'yanta guda biyu, Zubaida da Husna. Bayan ya gaida su kana yaran suka gaida shi. Shiru falon ya kafin Abba ya ce, "Babana, kamar da magana a bakinka ko?" Sosa kansa ya kana ya ce, "Eh Abba, mu je ciki." Hajiya Nafisa ta ce, "Wani irin ku je ciki? Ke Zubaida, ku tashi, magana za mu yi." Ba musu yaran suka tashi kana Abba ya ce, "Ina jin ka babana, me ke faruwa ne?" Gyara zama ya kana ya ce, "Abba, aure zan yi. Ina so ka sanar da su Uncle Bashir." Abba ya ce, "Aure fa ka ce babana? Duka yaushe aka yi aurenka da Samra? Yanzu kuma ka zo da zancen aure?" Hajiya Nafisa kuwa ba ƙaramar kaɗuwa ta yi ba da jin zancen auren. Arun ya ce, "Abba, wannan fa ita ce wacce nake so. Mun jima muna soyayya ni da ita. Lokacin da na tafi London ina dawowa ka ɗaura min aure da Samra. Ban yi gardama ba na amince. Yanzu me yasa ba za ka yi min abin da nake so ba?" Arun ya faɗa yana kwantar da murya. Tausayin ɗansa ne ya kama Abba ya ce, "Shi kenan babana. Insha Allah gobe zan sanar da su a je a nemo aurenta." Hajiya Nafisa ta ce, "Haba Abban Zubaida, yanzu bayansa za ka biya ƙara aure? Me Samra ta yi masa a gidan duniyar nan? Ya rasa abin da zai saka mata da shi sai kishiya?" Abba ya ɗan ja dogon numfashi ya ce, "Hajiya Nafisa, namiji mijin mace huɗu ne, kuma kin san da haka. Yadda muka yi wa Arun ba kowane ɗa mai biyayya ne zai yarda a yi mai haka ba. A tunanina ke ma za ki goya mai baya ya auri wacce yake so." Hajiya Nafisa ta ce, "Haka ne, Allah ya sanya alkhairi." Abba ya ce, "Amin, ko ke fa?" Kana ya ce, "Babana, 'yar gidan waye?" Arun ya ce, "Abba, marainiya ce, ba ta da iyaye, duk sun rasu sanadiyar gobara, kuma gaba ɗaya iyayenta ba 'yan ƙasar nan ba ne. Wannan dalilin ne ya sa nake son aurenta." 100% Abba ya yarda da maganar Arun, ya ce, "Yanzu tana ina?" Arun ya ce, "Tana unguwa uku. A can na siya mata gida ta zauna tare da wata dattijuwa da ke taya ta zama." Abba ya ce, "Masha Allah, gaskiya ina alfahari da kai babana. Kana da hankali sosai da sanin ya kamata. Saboda haka gobe Hajiya Nafisa ku je a ɗauko ta ta zauna gidan nan. Sati mai zuwa sai a ɗaura aure." Arun ya ce, "A'a Daddy, kawai a ɗaura auren saboda tafiya zan yi kwanan nan. Kiran gaggawa ya same ni daga Ingila." Abba ya ce, "To babana, yadda kake so haka za a yi. Hajiya, ba sai kin je ba. Zan tura miki kuɗi ki haɗa mata kayan lefe na gani na faɗa. Kai kuma babana sai ka ba wa Samra kuɗi ita ma ta siya abin da take buƙata." Arun ya ce, "Ba damuwa Abba, na gode." Kana ya kalli Hajiya Nafisa don dama ita ce ta kira shi ta ce tana son ganin shi. Ta ce, "No, maganar ta wuce, ka tafi kawai." Ta faɗa tare da barin falon. Abba ya ce, "Babana, sai da safe. Kar ka damu da sauyawarta, dole ta ji ba daɗi za ka yi wa 'yarta kishiya. Ka san mata haka suke. Insha Allah zuwa gobe za ta dawo daidai." Da wannan Arun ya samu ƙarfin gwiwa ya wuce gida. Alex ya kira, yana ɗagawa ya sanar da shi yadda suka yi da Abba. Alex ya ce, "Arun, waye ya baka wannan labarin?" Arun ya ce, "Na rasa abin da zan gaya wa Abba ne. Ka san halina, ban iya ƙarya ba. Wannan ne karo na na farko." Alex ya ce, "Wallahi Arun, ba ƙarya ka faɗa wa Abba ba. Da gaske abin da ya faru da Anita kenan." "Ya salam," Arun ya furta. Ya ce, "Yanzu kana nufin ba ta da kowa a ƙasar nan?" Alex ya ce, "Sosai kuwa, bata san asalin ƙasarsu ba. Wuta ta cinye komai." Arun ya ce, "Shikenan, sai mun yi magana." Hajiya Nafisa kuwa Samra ta kira. Tana ɗagawa ta ce, "Ya dai Momi ya zo gidan? Ya kuka yi da shi?" Momi ta ce, "Samra, zama bai kama mu ba. Arun aure zai ƙara satin nan. Yanzu haka yana falo shi da abbansa kuma ya goya mai baya. Saboda haka karki yarda ya samu damar ki. Ki tayar mai da hankali ya kasa samun natsuwa. Zuwa gobe zan je ni da Hajiya Mairo mu binciko wace ce zai aura." Samra da ta ji maganar auren Arun kamar saukar aradu. Tsaye take gaban miro, ƙafafuwanta sun kasa ɗaukar ta. Kan kujera ta zauna, zuciyarta na dukan uku uku, ta ce, "Aure fa Momi, lallai Arun ya cika butulu. Amma zan gasa mai gyaɗa a hannu a gidan nan." Momi ta ce, "Yauwa ‘yata, haka nake so, sai mun yi magana," ta datsa kiran. Arun na ɗakin kwance ya ji shigowar Samra. Ta shigo ɗakin riƙe da ƙugu. Kallonta ya kana ya kawar da kansa. Kawai sai ya ji ta fara masa masifa. "Arun, ashe kai maci amana ne? Wato ni za ka yi wa kishiya ko? Wallahi wallahi ka ji na rantse da Allah ko? Duk macen da ta shigo gidan nan sai na nakasa ta. Sai na sa gidan nan ya zame mata bala'i da masifa. Wallahi Arun, sai ka yi nadamar zuwanka duniya.
Idan har baka janye maganar auren nan ba, banda cin amana yanzu shine Abba zai goya ma baya ka je ka yi aure saboda ni ba 'yarsa ba ce? Ai da Husna za a yi wa kishiya na tabbatar sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Kai kuma butulu, meye mahaifiyata ba ta yi ma ba? Ita ce ta yi ma komai har ka girma. Me ya hana wannan sakarar uwar ta tas kake ji har sau uku? Arun ya kife ta da maruka sai da ta ga wasu taurari na mata jiniya. Wani jiri ta jina kwasar ta. Cikin ɓacin rai ya ce, Samra, wallahi idan kika kuskura kika kuma ambatar mahaifiyata sai na zubar miki da haƙora. Banza kawai wacce bata san ciwon kanta ba. Duk da marin ya shige ta kuma ta tsorata sosai da yanayinsa, amma bakinta bai mutu ba. Sai cewa ta, idan ka isa ka aika ni lahira, kuma wallahi bala'i da masifa yanzu ka fara ganinsa a gidan nan. Da gudu ta bar ɗakin don ta san idan ta tsaya komai zai iya faruwa. Arun kuwa kwanciya ya kan gado. Wato Momi ta sanar da ita aure zai ƙara shine take yi mai wannan rashin mutuncin har tana kiransa da butulu. Me ya yi mata da har za ta kira shi da butulu? Amma ba komai. Duk tsayar da za ta yi a gidan nan ba zai kuma shiga sabgarta ba. Sai Anita ta shigo gidan zai koya mata hankali, saboda ta rena shi kamar ba mijinta ba, a haka take tunanin hana shi ƙara aure? Ina, ai bata isa ba. Washe gari da safe wanka ya kana ya shirya cikin ƙananan kaya zai fita. Abin mamaki falo ya samu Samra zaune, wacce ba ta tashi bacci sai zuwa ƙarfe 12 na rana. Hanyar fita ya nufa, ko kallon ta bai yi ba ta ce, Allah ya haɗa ka da bala'i da masifa, kai da wannan shegiyar yarinyar da zaka aura. Bai juyo ya kalle ta ba ya fita. Kai tsaye motar sai ya shiga gidansu ya wuce. Ya samu Abba ya sanar da shi abin da Samra ta yi mai da zai fito. Haƙuri Abba ya bashi kana ya ce zai kira ta yi mata faɗa. Sannan ya ce, Abba, Momi na ciki? Ya ce a'a, ta fita tun ƙarfe 7 na safe, har yanzu bata dawo ba. Na kira wayar ta bata ɗauka ba. Arun ya ce shikenan Abba, ni zan fita. Gurin Anita zan je mu ƙarasa magana ko na ji akwai abin da take buƙata. Abba ya ce Allah ya tsare, Allah ya kai ka lafiya. Ka gaishe min da yata kafin mu haɗu. Ya ce za ta ji Abba, na gode. Kana Arun ya fita. Ɓangaren Momi kuwa ita da ƙawarta suka fita zuwa binciken inda Anita take. Da ƙyar suka gano gidan. A bakin gate suka yi fakin ɗin motar su kana suka shiga knocking. Lokacin Anita na zaune falo, ƙawarta Rumana na kwance kan kujera tana video call da alhajinta. Nan suka fara jin ana knocking ɗin gidan. Anita ta ce, Bestie, duba ki ga waye yake buga mana gida tun da safe haka. Okay kawai ta ce kana ta fita daga ita sai rigar bacci. Ƙofar gate ɗin ta buɗe su Hajiya Nafisa ta gani tsaye. Kallon su tai kana ta ce, a'a, daga ina? Wa kuke nema? Hajiya Mairo ta ce, ke ce Anita? Rumana ta ce, eh ni ce, ya aka yi ne? Hajiya Nafisa ta ce, zuwa muka yi mu yi miki kashedi akan aurenki da Arun. Don wallahi idan kika yi kuskuren aurensa sai na lahira ya fi ki jin daɗi. Ke banda ma lalacewa me ya gani a jikinki wanda Samra ba ta da shi? Hajiya Mairo ta ce ga neman hanya dai ƙawata. Karuwa mai zaman kanta wacce ko asali ma ba ta da shi. Anita ko jin shiru Rumana bata dawo ba ta sanya hijabi ta fito. Daidai lokacin Rumana ta buɗe baki ta ce, ke Hajiya Nafisa, ki shiga hankalinki wallahi, ko na sa a muku dukan mutuwa a unguwar nan. Ke banda yarki lalatacciya ce ai da Arun ba zai ƙara neman aure ba. Saboda haka wannan barazanar bata shiga ba, kuma wallahi aure an yi an gama. Anita da ta ƙaraso ta ce, Bestie, lafiya, su waye waɗannan? Rumana ta ce sakarar matar uban Arun ce, ko in ce surukar da ta shaƙa mai auren jakar 'yarta wacce bata san darajar aure ba. Barazana ta zo ta yi wa mutane, ta ɗauka kowa shashasha ne irin ta. Hajiya Mairo ta yunƙuro kamar za ta kai mata duka ta ce, ke marar kunya, uwarki ce shashasha. Tas kake ji Ruma da ta ɗauki Hajiya Mairo da mari. Ta ce, ke ƙaramar karuwa mai bibiyar mazan waje. Da aurenta har kin isa ki zagar min uwa na ƙyale ki? Wallahi idan kika sake wannan kuskuren sai na kifar da ke a wurin nan. Hajiya Nafisa ta ce, iye, lalle yaran nan kun kai. To ni Hajiya Nafisa sai na yi maganin ku gaba ɗaya da waɗanda suka ɗaure muku gindi. Wallahi kun jawo kanku bala'i da masifa. Don yau hannun 'yan sanda za ku kwana. Wata dariya Anita ta yi kana ta ce, to tsohuwar banza mai yawon taya 'yar ta kishi. Idan har kin isa mu kwana kiyama ba hannun 'yan sanda ba. Idan ba ku yi wasa ba ku ne za ku kwana hannunsu ba mu ba. Jahilan banza kawai. Suka shige cikin gida tare da turo ƙofar gate ɗin da ƙarfi har ya ɗan bige fuskar Hajiya Nafisa. Ta dafa goshi ta ce, kutumar uba, Mairo, mu je mu ɗauko wa yaran nan 'yan sanda kawai. To mai sauraro, a nan zan dakata. Mu haɗu a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Don Allah kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment. Mun gode.